Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon littafin namu mai suna 'Yar Gangan, wallafar Salmat Autar Mama 'Yar Royal Star. Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yar Gangan kashi na farko. Kut, lallai kai wannan ɗan iska ne, har mu za ka zo ka biyo hanyar da muka biyo bayan yau ka ga mutane a layi? Ina kallon ka har wani yana ce ma ka sake hanya amma ka ƙi. Yau to ina ga ajalinka ke kiranka, tunda kai ɗan yawa ne yanzu kai zaka zama yauwa, ya faɗa yana zaro sharɓeɓiyar wuƙa da ke ƙugun shi wanda ake kira da 'yar gindi. Shi ko bawan Allah sai zazzara ido yake yana kifi-kifi da su, ga zufa ta wanke mishi fuska ganin ba su da alamar rahama akan fuskar su. Juyawa nai ina ƙare ma 'yan tsirarun mutanen da ke wurin kallo, wanda da alama duk cikin dabar tasu suke, duk domin dukkan su babu mai wata shigar arziki. Ido na ne ya sauka akan wata 'yar matashiyar budurwa wadda kallo ɗaya za ka yi mata ka san ba ƙaramar mai kyau bace ajin farko, dan dai ta ɓata kanta da bin 'yan daba ne. Wani mugun kallo na ga ta jefe ni da shi ganin ina kallon ta. Take na saukar da idona da sauri ƙasa ganin wani mugun kwarjini da ta yi mini sosai fuskar ta ta yi kama da ta masu muggan aiki. Ɗauke idon ta yi daga kaina tana kallon wanda ke riƙe da wannan mutumin, wanda tun zamanta gurin bata ɗago ta kalli kowa ba sai yanzu. Suna haɗa ido da wanda ya riƙe wannan mutumin, take ya zube ƙasa yana yi mata kirari da alama ita ce ogansu. "Ƙyale shi ya tafi arne," abin da na ji ta faɗa kenan tana miƙewa daga inda take. Taku ta fara cikin tafiyarsu ta gayu, wani layi ta bi take shi ma na ga mutane na komawa gidaje da gudu. Ƙara leƙa fuskar ta nai, gani nai ta ƙara haɗa fuska na ce babu zancen mutunci. Hakan yasa ni ma na kama kaina tun kafin ta yi min rashin mutunci. Wata mota ce na ga ta biyo layin a 360 sosai gudu ya haɗar ma mutane unguwar. Ga gudu 'yan gangan, ku gudu ga 'yan gangan kuma na motar da ta kunno kai unguwar. Wata 'yar yarinya na gani tana kiciniyar tsallaka titin unguwar. Ta zo daidai tsakiyar titin sannan ta lura da motar da ta shararo da gudu. Kafin ta yi wani yunƙuri ji kake ƙu kake ji motar ta yi sama da yarinyar ta tular da ita can gefe sosai. Hankalin mutanen unguwar yayi kan yarinyar, da gudu suka yi kan yarinyar. Mai motar kuwa ko niyyar tsayawa ma bai yi ba, gudu kawai yake tsulawa sosai. Ran 'yar gangan ya ɓaci, wani huci ta fara fitarwa mai zafin gaske. Kallon arne na ga ta yi, ganin ya fige wani mashin da ke kusa da su ya bi bayan motar da gudu bala'i shi ma. Sosai abin ya bani mamaki gani bata ce da shi komai ba amma ya bi bayan motar. Sosai na lura da cewa bata cika yawan magana ba, amma daga ta kalle su sun san mai take nufi. Kan yarinyar da aka banke ta darewa na ga mutanen gurin sun yi sun bata guri. Isa muka ƙarasa yi gurin yarinyar, ganin ko numfashi bata yi sosai ne yasa 'yar gangan ɗaukar ta da sauri ta yi gurin wata mota da ta gani an faka ta a gefen titi. Sosai motar ta tafi da ni ganin azababben kyan da take da shi. Handle ɗin motar ta ja, ga mamakin ta ita ma sai ta ga motar ta buɗe. Ɓoye mamakin ta tai kawai ta shimfiɗar da yarinyar seat ɗin baya. Gaban motar ta buɗe ganin wani mutum matashin yaro kyakkyawa zaune yana ɗan daddanna waya, ko ɗagowa bai yi ba ya kalle ta. Sosai ta yi mamakin ganin mutum cikin motar domin bata yi zaton akwai mutum cikin motar ba. Ɗago idanun shi ya watsa su cikin nata, wani banzan kallo yake watsa mata. Masha Allah na furta cikin zuciyata ganin zallar kyan da yake da shi. Sai da na ajiyar zuciya da na ji zuciyata ta buga sosai na ɗauku da ganin wannan halittar. Wani mugun tsaki na ji ya buga, ɗago idanun da ta kalle shi, jin ya yi mata abin da ta fi tsana a duniya. Tsorata na ganin yadda idanunta suka rine da baƙin ciki. Kulle motar shi yana watsa mata banzan kallo sosai ta ƙara kullewa. Ɗaya daga cikin yaranta na gurin ta kalla ta nuna mishi motar tare da matsawa gefe. Da ƙarfi ya buɗe murfin motar da bala'i ya juyo ya ɗauka ko ita ce, ganin gansaƙeƙen hoton ƙaton mutum baƙi sama ƙashi yasa ya ɗan razana da yake namijin duniya ne.
Sai bai bari razanar ta fito akan fuskar shi ba. Ƙara ɗaura fuska yayi ta mau yana kallon mutumin da ke ya iya furta da ƙyar ya iya furta, "Lafiya, malam?" Yana ƙara haɗa gabas da yamma, kudu da arewa. Shi ma mutumin sai da ya sha jinin jikin shi ganin duk yadda ogansu take cin ɗaci, to wannan daban ne. Bai ce komai ba illa nuna mishi bayan seat ɗin motar shi da yayi. Kallo ɗaya ya yi wa yarinyar da ke shimfiɗe kamar gawa, ya kau da kanshi. Mutumin ya ce, "Mota za ka bamu mu kai ta asibiti." Jin ya ce haka, mutumin dan sassauta haɗa fuskar, amma duk da haka fuskar haɗe take. Fita yayi daga motar tare da ɗaukar duk wani abun da zai yi mishi amfani. Waya na ji yana tana ringing. Jim kaɗan na ga ya ƙara wayar a kunnen shi yana magana kamar wanda aka yi wa dole. Can sai na ga ya ajiye wayar, sai can sai na ga ya ajiye wayar. Boot ɗin mota ya buɗe, wata kujera ta alfarma wadda ake iya karya ta a sa a cikin mota na ga ya fiddo, sai kuma ya ƙasa wata bishiya ya aje tare da zama ya ɗan lumshe idanunsa. Daidai nan kuma na ga arne da wata yarinya sun fito daga motar da aka buge yarinyar. Sosai yarinyar take zazzagawa arnan ruwan bala'i tana cewa, "Kai ɗin banza, zaka sha min gaban mota sannan ka kawo ni nan wurin? Wallahi sai na sa an kashe min kai ɗan ƙarami." Bata ƙarasa maganan ba ta ji an taɗiye ta. Bata ƙarasa maganan ba ta ji taɗiye ta, ta yi wata irin muguwar faɗuwa. Bata tantance a ina take ba ta ji saukar wasu tagwayen maruka masu azabar zafi. Sosai ta gigice ta rasa halin da take ciki, jin azabar da bata taɓa jin irin ta ba. Tashi dai tana taga-taga cikin wata katuwar kwalbatin da ke kusa da su ta faɗa. Ji kake tum ta faɗa cikin kwalbatin. Shi ko mutumin da har yanzu ban san sunan shi ba zaune yake har yanzu idanun shi a lumshe, sai dai yana ganin abin da suke yi ta wutsiyar ido. Fisgo gashin dokin da ke kanta yar gangantai tana ihu da kururuwa, amma da shi ta jawo ta daga cikin kwalbatin kan titi ta jefar da ita, ta ci gaba da yin bol da ita, sai ihu take tana neman ɗauki. Arne ne ya ja motar da yarinyar take yayi wani ɗan madaidaicin hospital da ke unguwar da yarinyar. Yana shiga da ita nursing suka taho da sauri da keken tura marasa lafiya. Ɗaukar ta suka yi suka shigar da ita emergency domin ba ta taimakon gaggawa. Sai da ta gaji dan kanta da dukan yarinyar tukunna ta ƙyale ta. Sosai duk ta kumbura mata fuska. Dama gashi an ci bleaching sosai, fuskar ta daɗe ta yi wani mugun ja, jini duk ya kwanta. Raɗau zaka iya ƙirga zanen hannun yar gangan da ke kwance kan fuskar yarinyar. Sosai ta galabaita da dukan da yar gangan ta mata, sai numfarfashi take kamar za ta sheƙe. Dole ma ne in dai kana da imani in ka ganta sai ka tausaya mata domin ta da ku iya da kuwa. Duk wannan kururuwar da yarinyar ke yi hakan bai sa ya ɗago kan shi ba balle ya dube ta, domin ko kaɗan bai ji tausayinta ba, sai ma hasasowa yake inda shi ne da sai ya mata mafi yin wannan. Wata walwaleliyar mota mai azabar kyau ce ta shigo unguwar wadda sai da tafi ta da imanin sai da tafi ta da kyau, amma ban sai da ta tafi da imanin kowa na wajen, amma ban da ni. Kowa bin motar yake da kallo domin ba a saba ganin ta a zahiri ba sai dai a fina-finan Indiya da China. Na yi mamaki da na ga 'yar gangan kallo ɗaya ce ma motar ta juyar da kai. Ƙoƙarin barin gurin ma na ga tana yi. Tashi na ga yayi gurin motar na ga ya nufa. Wanda ke cikin motar ne ya fito da sassarfa ya je kasan bishiyar ya naɗo kujerar boot ya sa, sannan ya zagaya ya ja motar suka bar gurin. Ita ma tafiya ta fara hankali kwance kamar ba ita bace ta gama jibgar yarinya. Ta fi awa a gurin kafin ta samu ɗan ƙarfin da ta tashi ta nufi motar da ke gefe. Waya ta fiddo ta yi kira, ana ɗauka na ji ta fashe da kuka kamar wadda ake yankar naman jikinta. Sosai ya ruɗe yana tambayar ta lafiya, zai na mishi kuka zai zayyana mishi komai tai. Ta ce ya tsaya a gurin gashi nan ya ce ta tsaya a gurin gashi nan zuwa. Cikin motar ta koma ta zauna domin ba ta jin za ta iya tuka motar. Ana cikin haka sai gashi ya zo, sai da ya razana ganin duk an canza mata halittarta. Mota ya shigar da ita da sauri hospital ya nufa da ita, sai wani lankwabewa take. Cak ya ɗauke ta yana kiran nurses, ita kuwa sai ya ƙara narkewa take yi. Alhamdulillah, an samu yarinyar ta farfado, sai dai ta samu karaya da tsagewar kashi. Zuwa yanzu duk mutanen yar gangan da ita duk sun hallara a asibiti. Ita ta biya kuɗin komai har sai da aka gaya mata Farfadowar yarinyar tukuna ta bar hospital ɗin. Sai da ta tabbatar ta je gidan su yarinyar ta ɗauko mamar yarinyar, sannan ta kawo musu duk wani abin buƙata kafin ta bar hospital. Sai mutumin nan ya sa matakan tsaro duk inda suka ga 'yar gangan su kama, domin ta dukar masa bebin shi. Ni da na fara ganin shi na ma ɗauka babanta ne, ashe bebin shi ce. Washe gari tun da sassafe na ga wata ta fito daga wani haɗaɗɗen gida mai shegen kyau kamar ba a ƙasar Najeriya ba. Ganin kayan da ke jikinta irin na 'yar gangan, hakan yasa na bita. Basket ne a hannunta, tana tafiya sak dai, komai nata irin na 'yar gangan. Muna shan kwana na ga su Arne da sauri ya taho ya karɓi basket ɗin hannunta. Tafiya suke yi irin tasa har suka isa asibitin da yake tsakanin asibitin da unguwar ba nisa. Hakan yasa suka taka a kafa zuwa asibitin. Suna zuwa direct amenity ɗin suka nufa, da yake yarinyar an mayar da ita can. Reception ta tsaya domin tsayawa, su kuma su Arne suka yi gaba. Wasu 'yan takardu ta cike, daga nan ta siyo magani. Gab da za ta shiga amenity din ne suka yi wani irin mahaukacin karo wanda sai da kowannen su yayi tagal-tagal kamar za su faɗi. Da dukkan su ɗagowa suka yi a fusacewa za su gani. Shock ne ya kama su gaba ɗaya na ganin juna. Masifar ta ce ta koma ganin ya haɗa rai, sai kuma ya fara masifa ba ji ba gani sosai, ya rufe ido yana surfa mata masifa. Ba ita ba, ko ni sai da na mamakin masifar da yake surfa mata. Za ta yi magana kenan ya bugar mata baki yana cewa, "Yi min shiru ko na tattaka ki." Mamakin da ya rufe ta ne yasa ta kasa magana, ganin wai yau ita ake yi wa wannan masifar, abin da tunda take a rayuwarta babu wani dan adam da ya taba yi mata. Kawai kada kai ta ta wuce. Shi kuwa sai da ya gama masifar ya wuce wani ofis na ga an rubuta Dr. Humaid a jikin dan allon da ake rubuta sunayen doctors. Bin shi na domin tabbatarwa da kaina zargin da nake. Zaune kawai na same shi, ni ma zama na ina ɓoye mamakin da ke kan fuska na. Cikin raina na furta "Masha Allah", domin ni sai ma yanzu na lura lab coat ɗin da ke jikinsa wanda yake tabbatarwa da cewa shi cikakken dakta ne. "Menene matsalar ki?" ya furta yana dafa kanshi, kuma idanun shi rufe kamar ba shi yayi maganar ba. Tsuru tsuru ne domin ban san mai zan ce masa ba, domin ni babu abin da ke damuna. "Get out," ya faɗa yana nuna min ƙofa. Tashi ne sumi sumi na fita ɗakin da yarinyar take, shi ma na fita ɗakin da yarinyar take shi na shiga. Ganin babu kowa ɗakin yasa na ƙarasa bakin gado na zauna. Jim kuma na tashi na fita don na ga wani hali ake ciki waje. An yi treating ɗin yarinyar har ta warke, sai dai har yanzu akwai sahun hannun 'yar gangan a fuskarta. Sosai ta koma buga harka don har an canza mata sabuwar mota abinta. Sai dai har yanzu da haushin 'yar gangan a cikin ranta, kuma ta yi alkawarin ko ba yanzu ba sai ta rama. Ni ko na ce ai sai dai ki rame, amma na ce mu je zuwa mu ga ko za ta iya. Shi ma bebin nata sosai ya sa aka ƙara tsananta bincike akan 'yar gangan. Ni ko na ce da ka san ko wace ce ita da baka wahalar da kanka ba. Zaune take cikin wani katafaren falo wanda tunda nake ban taba ganin irin falo ɗin ba, domin yayi mugun haɗuwa, wanda direct zaka iya kiransa da aljannar duniya, wanda ni ban yi tunanin a cikin garin Katsina akwai gida mai kyan wannan ba. Ke Jidda, yar gangan kenan, lafiya kike ta wannan bakin ran sai ka ce wadda aka aiko da saƙon mutuwa? Kamar bata ji mai matar ta ce ba, sai can kusan minti 3 da ta maganar sai ta ce, "Wallahi Hajiya, wani a jawo ne ya bata min rai," ta ce cikin muryarta na 'yan daba mai nuna zallar ɓacin ran da take ciki. To Allah ya kyauta," cewar matar tana hawa steps inda zai hau da ita can sama. Shi ma cikin ɓacin rai ya wuni, kai da kai mata faɗa, amma kai ne cikin ɓacin rai tab. A haka har ya tashi aiki ya tafi gida ran sha a ɓace. "Mama na, lafiya na ganki yau haka sukuku kamar ba ke ba? Faɗa min waye ya taɓa min ke?" Tsindar kanta ta yi da ɓoye masa, domin ta san baya son ɓacin ranta, zai iya yin komai domin son da yake yi mata. Ba komai Daddy, kawai bana jin daɗi ne. Tana bana jin daɗi ne, ta faɗa tana marawa mamarta baya. Kallonta yake har ta ɓace wa ganinsa. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke yana dawowa da idon shi kan tibin da yake kallo. Son ya na ganka haka?
Ko aikin ne ya sha maka kai? Wata 'yar matashiyar mata da ba za ta wuce 60 years ba mai masifar kama da Humaid ta faɗa tana zama kusa da shi.